Idan kina kwantar da hankali, zaki saving ɗinsa ne, zai fita daga dukkan wata damuwa, ba zai sa abin a zuciyarsa balle tana haifar da wani ciwo ko hawan jini ko me. Amma nan ga babu, nan ga shi kina tayar da hankali, abu ɗaya biyu sai wulakanci, sai faɗa, sai abubuwa. To idan kina irin wannan, tabbas ba zai samu nutsuwar zuciya ba, kuma zai iya kamuwa da wani ciwo na ɓacin rai saboda abin ya riga ya masa yawa. Ya kamata a ce ke ce maji daɗin mijinki. Idan an ce maji daɗi ko makyautata ko kuma gamsar da miji, ba fa ana nufin wai sai ta ɓangaren shimfiɗa ba. Ki zauna da mijinki, ki tausashe shi, ki mai hira mai daɗi, ya dariya, kin zama abin farinsa, abin jin daɗinsa, wacce zai kalle ki ya murmushi, wacce zai kalle ki ya ji daɗi, kuma wacce zai kalle ki ya dariya, wacce kuma zai tuno da ke ko ba kwa tare ya farin ciki.
Gaskiya.
Amma kar ki kasance mijinki ya tuno da ke ya ji zuciyarsa ya ɓaci. Wani ya dawo daga kasuwa ko ofis, amma sai ki ga yana ta kama kame, shine wannan majalisar, shine can gurin, shine can, ba komawa gida, saboda ya san ya je gidan ma ba alkhairi zai gani ba, ɓacin rai da bakin ciki zai gani, ya ji ya ɓata masa rai.
Ba son komawa gida.
To wallahi al'azim, idan kina cikin irin wannan matan, ki tuna Allah ba zai bar ki ba, kuma Allah ba za ki ga da kyau a duniya ba, kuma ke ma za ki haifi 'ya'ya za a yi musu. Da fatan dukkan ku kun ji kuma kun gane kuma za ku gyara. Allah ya
Kuma kin ga irin wannan matan ma momi, ai su suke cutar kansu. Daga haka sai ta lalata mijin.
Sosai kuwa.
In ya saba ya dawo gida ya zauna da ita da 'ya'yan shi ai wasa ai dariya, to ta canja.
Shi kenan. To kin gani?
To sai yawon majalisa. Daga haka sai yawo kuma.
Ta yawon majalisa.
Wani ma ba zai dawo gidan ba sai ta yi bacci.
Sosai kuwa.
Kin ga ai ta cuci kanta.
Haka ne. Haka ne. To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci, mu ɗan shakata, mu sha ruwa, sai mu da mu ɗora.
Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durƙusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Akwai kuma maza wanda su kuma muguntarsu ta yi yawa. Wasu suka fara, wasu suna babin tasu ta gaske ce, wasu kuma ta ƙarya ce. Akwai wani labari da wata ƙawata ta taɓa gayan, Allah ya ji kanta da rahama. Duk sanda na tuna sai na yi hawaye. Da azumi na je gidanta zan kai mata ziyara, kuma za mu yi wata magana da ita. Take ban wani labari da idan na tuno da yanzu na ta kuka cikin azumin. Take ce min wallahi tallahi da aka ɗau azumin ta je ta ce wa mai gidan gata da 'ya'ya har da samari, abin da za mu ci babu na kamun azumi, ƙwayar shinkafa babu a gidan nan, ba mu da komai, ka taimaka ko baro da ka siyo mana lifta mu dafa, ko shayi ruwan bono mu sha fa ɗauki azumi. Sai ce shi ma ba shi da kokwabo, shi ma ba shi da shi. Ta ce haka suka ɗau sahur ɗin ita da 'ya'yan ruwa suka sha, tana hawaye, suka kwanta suka ɗau azumin nan. Ta ce da safe sai ta shiga ɗakinsa ta gaina ni ya fita, kuma ta san ya fita shi ba lalle ba ne, dama bai dami ya sha ruwan ba, ya san inda zai je ya ci abinci sa, ko teburin mai shayi ne ko wani restaurant yake zuwa ko mai oho. Ta shiga ɗakinsa, ya yi wanka yana sa kaya, ta gaishe shi, ta ce mishi to mun ɗau azumi ɗore. Ta ce da Allah da annabi ya za a yi, ya za ka yi da mu, ka taimaka mana da abin da mace. Sai ya ce mata ya rantse da Allah ba shi da komai. Ta ce ka rantse, to ni ban san yadda zan ba. Ta sa masa kuka. Ta ce ba ɗau azumin ɗore kuma an sha ruwa baka san yadda za ka yi da mu ba. Kuma ita ta ce ta san baya babin baya rasa wani abu a jikinsa. Ya ce shi ba shi da shi. Ana haka sai aka aiko ana sallama da shi, ana aiko ana sallama da shi, sai ya fita. Ta ce abin da bata taɓa yi a rayuwarta ba, yana fita ya sa sai ya ɗau wata jallabiya ya sa da wandonsa da fito daga wanka ya rataye, in ya daga kayansa a wanki a goge da zai sa. Yana fita sai ta je ta cire, ta taɓa jikin rigarsa da ya cire jiya, sai bata ji komai ba. Ta laluba rigarsa, wandonsa da ya cire, wallahi tana ɗebowa sai ga 'yan 1,500 500 sun faɗo suna zubowa ƙasan nan. Ta ce kuɗin nan sun fi 15,000 a aljihunsa.
Ta riƙe, ta san zai dawo, ta ce ba ta taɓa masa kuɗi ba kuma, amma zai ɗaya ta da su. Tana riƙe da kayan ko sai gashi yana hawa a nurin fuska. To da kika yi haka, na wani ne ya bani kuɗin menene? Ta hawi ya hawi masa wai irin aikin shi. Ta ce ban ci ba ufin ba, na durƙusa na ƙirga kuɗi ₦1,000 na ɗauka. Na ce masa na ɗauki kuma ta ɗauki wai 200. Ta ce wannan 1,000 za mu siyo taliya ko guda biyu, za mu siyo gero kwano ɗaya. Ta masa lissafi, ta ɗau wannan, yana cewa sai kin ban dan. Ta ce har da zagi ya bi ta. Ta ce kafin a ce me wannan dama a ƙasa take, shi yana sama. Ta yi fitowar ta. Tun daga lokacin tana gaya mun bai ƙabe ajiye, ya ce wai taiwa kanta kayan abincin azumin da ya siyo bai bayar ba. Ta bayar, aka siyo ta kayan shan da sharwan, ta dafa musu abin da za su ci, suka yi kuɗin da za su sha. Wallahi sai yan uwanta ne da yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya da kuma abokan arziki da ba mai bai shiru ce mutum kurin ni ta gayawa aka wanda suka fahimci halin da suke ciki. Sannan aka ringa taimako mata, masu shinkafa kwano 5, masu kwano nawa, aka yi mata kayan abincin. To yanzu irin wannan matan gashi nan da yin abin azumin, wani azumin bai zagayo ba Allah ya mata cikawa. To kin gani, shi yanzu zai ga ranarta, kuma wallahi zai ga jarabta akan abin da ya mata, kuma zai kasance mai dana sani. Tun tana ciwo ya fara gane abu, yake zo yana ta koke-koke na roƙar ta gafara, amma dole na san ko tafi masa sai Allah ya jarabce shi, sai kuma ya ga abin da ya yi. Don haka irin wannan ba shi da daɗi. Idan an tauna a busa, a daina wahaltar da mata, a kuma daina musu me ake cewa hukunci da yunwa, balantana ma ba laifi suka yi ba, ko kuma idan da akwai a ringa ba su, idan babu ne bayan da za a sai a tare a rufa kowa asiri, a rufa juna asiri. Ko kuma mata, mun gaya muku daina zama ba kwa sana'a. Sana'a komai kankanta ta tana da amfani. Amfanin sana'a kenan lokacin da babu ko miji mai miki baki fito ki amfani da naki, ki rufa kanki asiri. Wani bacin rai, wani baƙin ciki, wata damuwa ba za su dame ki ba, tunda ke ma Allah ya baki naki. Kuma sana'a komai kankanta tana da amfani. Ba sai kin ce wani ba da jari, kankanin kuɗi zaki fara yin jarin ki, kine yin Allah ya sa miki albarka, har sai Allah ya yaukaka miki, sai kiga abin Allah ya karɓa abin, sai kuma kiga abin yayi gaba. To Allah ya ganar da mu, Allah ka sa mu dace. Da yawa mata mun ga saƙon ku masu cewa mu ba su maganin ciwon sanyi, mu ƙara musu haske akan ciwon sanyi. Insha Allahu wani satin idan ya zo zan taho da wannan takarda da muka yi ta a gurin semina, ko mu makaranta ta duba duk abin da yake ciki. Za mu ringa tsakura kaɗan kaɗan muna ba ku har mu in ya so idan muka mai buƙata bagaggiya, tunda muna da su ana ta nema ana bugawa, sai a zo sai a karɓa insha Allah. Amma ga ni bayanin ma akan ciwon sanyi. Ciwon sanyi na mata kusan shine kan gaba a cututtukan mata da yawa ke fama da su, domin ko bincike da masana suka yi ƙarshen da masana suka yi, matan aure da 'yan mata suna kamuwa da ciwon sanyi ba adadi. Domin idan kika ga kuka ga mace 10 a ciki, mace 8 ce tana da ciwon sanyi. Da wuya ka samu mata biyu da za a ce ba su da ciwon sanyi ba. To su ma haka mazan, yawancin su a cikin maza 10 da wuya a samu maza uku marasa ciwon sanyi. Kamar yadda muka faɗa a baya, kamar yadda za ku ji a cikin takardarmu da muka yi bayani, hand out ɗin da muka raba lokacin seminan mu, ciwon sanyi ya fi saurin tasirantuwa a jikin ya mace, saboda ita wannan yadda halittar gabanta take, yadda diyar ta tsuguna infection zai iya shigar ta. Kawai shine abin. Wani lokacin namijin ne zai je ya ɗauko ciwon ya zo ya sa matar, amma kuma sai ku ga nasa bai bayyana ba, nata ya bayyana. To duk ko ina yana iya faruwa, kuma sai miji ya ringa ke kika samu, ke kika samu. Don haka muna kira ga maza, ku dage da Allah, ku yi haƙuri. Duk mata sanda matar ku ta ce ba ta da lafiya ko kuma tana fama da larura ta ciwon sanyi ko wani abu, ka daure ka neman mata magani. Idan da hali ma ku sha tare, wataƙila ma kai ka saka mata. Saboda haka shi ciwon sanyi baka da tabbacin tsakanin miji da mata, miji ne ya sa wa mace ko kuma macen ce ta sa wa mijin. Kuma ba za ki ce wai dan mijinki ya zo, duk akwai a wannan takardar ma dai, kamar bai kamata in faɗa yanzu ba, amma dai zance ne ya shigo tunda za a karanta muku takardar. Ba za ki ce wai dan mijinki ya zo yana ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba ko zubar farin ruwa, ki ce wai ai shi na neman mata yake bi. A'a, ba neman mata ne kawai yake kawa ba, a ciki har da shi. Amma kuma tana iya yiwuwa zuwa ya je ya ɗauko a ban ɗaki, wani ban ɗakin mara mai ƙazanta, kuma an kawo muku gidanku kun ɗauka ko ya ɗauka. Haka matarka dan kaka tana fama da ƙaiƙayi ta ki ta warke, to ka tana ba halitta ku ɗaya ba. Kuma ba za a ce wai lallai lallai ita ta je ta ɗauko ciwon nan ba, wallahi wata kai ka sa mata. Don haka ma aurata A ringa wa juna uzuri, a ringa girmama larurar juna, a ringa haɗa kai ana neman magani. Allah ka ba mu dacewa.
Amin.
Ga kaɗan abin da zaki daga cikin maganin sanyin. 'Ya'yan zogale su ma suna da amfani a wannan fannin. Za ki iya haɗa su da 'ya'yan tafasa da garin tafarnuwa, kina haɗa da zuma kina sha. Shi ma yana wanke mara, yana maganin sanyi. Sannan sai sassaƙen gabaruwa kuwa da sassaƙen mangwaro da garin hulba. Dafa zaki idan kina zama a cikin ruwan da ɗumi, kina da ɗuminsa har tsawon mako 2. Shi ma Allah ya yarda za a samu waraka. Sannan za a iya samun ɗanyar citta, kanumfari, garin habbatin sauda, garin hulba, garin kutsirhini, kaltufan da almaski. Sai ki haɗa garin habban da na hulba da kanumfarin da citta, sai ki haɗa ki tafasa. Bayan kin sauƙi sai ki raba shi biyu. Ɗaya ki zuba kaltufa ki sa a cikin wani filas ki ajiye ki riƙa sha kullum. Rabin kuma ki zuba almiski kina zama ciki na mintuna kaman 10. Bayan kin gama sai a sake zuba almiski a jikin auduga ki yi matsi da shi. Shi ma za ki iya yin kamar mako 2 kine. Haka za ki samu lalle